Masu kallon mu, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa a cikin jerin shirye-shiryenmu inda muke tattauna akan al'amura daban-daban da suke da jiɓi da ci gaban al'umma, musamman da nufin wayar da kan al'umma da kuma bin diddigin al'amura don Najeriya ta dawo hayyacinta, kuma mu samu al'amura su ci gaba da gudana yadda ya kamata, don mu ma mu ci gaba da cin moriyar al'amura kasancewar mu na ƙasa mafi yawan al'umma baƙaƙe a duniya baki ɗaya. A yau shirin namu ya samu baƙuncin shugaban gamayyar ƙungiyoyi masu zaman kansu na jihar Gombe, Ambassador Ibrahim Yusuf 2000. Ambassador, barka da zuwa.
Assalamu alaikum.
To, Ambassador, ƙungiyoyi masu zaman kansu suna taka muhimmiyar rawa a zamanin mulkin demokaradiyya, har ma a lokutan mulkin sojoji da mulki da ake kira na 'yan danniya, wanda ƙungiyoyin su ne masu ke yin fafutuka har a dawo mulkin demokaradiyya. Za mu so mu ji ku jihar Gombe, wani irin ayyuka wannan ƙungiyoyin naku suke gudanarwa?
To masu sauraro, assalamu alaikum. Na farko bari in fara da yi ma Allah godiya da ya bani zarafin mu haɗu da ku kuma mu tattauna. Kuma muna muku godiya ɗin kuma da kuma fatan alheri. Idan na dawo akan tambayar da ka mini, na farko dai shine ƙungiyoyi a jihar Gombe muna da su da yawa. Muna da su a dukkan matakai, wato tun daga kan na anguwanni, na ƙananan hukumomi, na yare, na addinai da kuma wanda ake ce ma NGOs ma masu zuwa state, wanda dai za su iya nuna kansu ma a level na ƙasa baki ɗaya.
Wato daga CSOs, CBOs da kuma kan zuwa manya.
Yes, duka muna da su a jihar Gombe. Muna da su a ɗaiɗaiku, sannan kuma muna da su a dunkule-dunkule. Wato a dunkule-dunkule kaman akwai thematic areas. Wato idan interest ya zo iri ɗaya. Misali ƙungiyoyin da suke harka education, wanda suke nema a ƙara ma education budget, wanda suke so a inganta harkar rayuwar ilimi da sauransu, suna iya clustering su haɗa kansu su yi ƙungiya guda ɗaya. Akwai waɗanda suke da hadafin su kuma a inganta harkan Lafiya, especially issue maternal child health, wato lafiyan uwa da kuma jariri.
lafiya.
Su ma suna da nasu, suna nan dai da yawa. To bayan waɗannan kuma still muna da ita umbrella body ɗin gabaki ɗaya wanda ya kawo duka waɗannan ɗaiɗaikun da kuma waɗannan da suka haɗu saboda interest, sai muka sake haɗuwa mu kai abu ɗaya. Saboda akwai matsaloli ko kuma issues da yawa da ya shafi kowa da kowa, wanda ƙungiya ɗaya ko kuma interest ƙwaya ɗaya ba zai iya addressing wannan issue ba. Yanzu kamar misali a yau ɗin nan, a yanzu ma haka, idan ina bin update ɗin, mai girma gwamna na jihar Gombe, Alhaji Inuwa Yahaya, ya tara al'ummar jihar Gombe gabaki ɗayansu saboda su bashi yadda suke son ya capturing budget ɗin 2022.
Wato irin taron nan da ake cewa na jin ra'ayin al'umma.
Na jin ra'ayin al'umma da kuma Yes, kuma ya gayyato dukkan masu ruwa da tsaki, sarakuna, iyayen ƙasa, malaman addini, ƙungiyoyin matasa, ƙungiyoyin mata, ƙungiyoyi masu zaman kansu irin namu da sauransu da sauransu.
wajen haɗa kasafin kuɗi.
In kaga wannan ba issue ne wanda ƙungiya ƙwaya ɗaya za a ce zo ba. Ƙungiya ne wanda issue ne wanda ya shafi kowa da kowa.
Za ku tafi a dunƙule.
Yes, shi ya sa ma Yes, shi ya sa ma ba ma ƙungiyoyi ba ne kawai a wajen, saboda abu ne wanda ya shafi al'umma gaba ɗaya.
fannoni daban-daban. To, akwai batun mafi yawan ƙungiyoyi masu zaman kansu su ne a cikinsu suke da ɗan rajin kare haƙƙin bil'adama. Na san dole akwai ƙungiyoyi irin waɗannan da suke fafutuka a jihar Gombe.
Akwai su da yawa. Yanzu kamar ni misali ƙungiyar ta ma da wanda nake, wato nawa ni kaɗai kafin ita ciyaman na ƙungiyar.
Wanda kake shugabanta kafin ka shiga cikin haɗaka.
Yes, muna harkan ƙwato haƙƙin mata da kuma ƙananan yara. Misali irin issue fyaɗe, mata an ci mata zarafi, yara an ci musu zarafi da dai sauransu.
Wato violence against women.
Violence against women, children and the vulnerable da kuma marginalized communities. Wani lokaci ya shafi su wane ne abun ya shafa, idan suka gaya mana sai mu koma duba ta ina ne za mu shigo, mu sake haɗaka da kuma engaging duk wanda yake da ruwa da tsaki a ciki, mu sake kawo shi a ciki. Yanzu kamar shi wannan issue da ka kawo na human right ɗin, wannan dalilin ma ya sa mu a yau ɗaya daga cikin abin da muke kiran Ita gwamnatin jihar Gombe ta yi a 2022, in zai yi ma kafin Disamba, shine ta saka hannu a dokan cin zarafin yara mata, yara, wato Child Right Act ya zama doka, sannan BAF shi ma ya zama doka.
Violence Against
Prohibition of Person da sauransu ba. Yawa, idan aka ce muna da waɗannan dokokin da aka saka ma hannu a jihar Gombe, to zai taimaka wajen rage kaifin faruwan abubuwa ɗin.
Tun da ka yi wannan maganan, wani irin matsaloli ko a matsayinku na ƙungiyoyi masu zaman kansu kuka gane cewa jihar Gombe tana fama da su wanda ya kamata ku mai da hankali a kai?
Gaskiyan al'amari shine kafin shekara 2 zuwa 3 da suka gabata, jihar Gombe tana ɗaya daga cikin jihohin da suke da matsalolin rayuwa kala-kala. Ɗaya daga ciki shine tattalin arzikin al'umman jihar Gombe is very small, wato yana da ƙaranci sosai. Sannan na biyu, harkar bunƙasan ilimi ɗin kansa. Sannan na uku, harkar lafiya ɗin yadda zai bunƙasa. Sannan na huɗu, cin zarafin mata da ƙananan yara. Da kamar shekara 3 da suka wuce, Gombe ina jin mu ne na biyu. To amma a yanzu, ya haƙuri, a yanzu zan ce da irin ayyuka irin na ƙungiyoyinmu, gaskiya al'amari shine abun ya ragu sosai, saboda ƙungiyoyinmu mun yi ta nuna ma al'umma cewa as ƙungiya ma, yanzu kana wakiltar ƙungiya, idan an kawo maka case ko da baka irin wannan issue ɗin, ya zama wajibi a kanka, saboda al'umma suna kallon ka a matsayin wakili ne na wanda ba su da murya. So a wannan yanayi ɗin muka yi ta wayar da kan al'umma, sai ya zama al'umma ta gane cewa akwai wanda za su iya taimakon mu a gefe. Mu kuma mun gaya ma kanmu cewa tunda yanzu misali yanzu dai ina jihar Kano, kuma tun shekaran jiya bana nan. Yara na Allah kaɗai ya san wani irin ƙalubale za su iya fuskanta. So lokacin da baka tsaya ma 'ya'yan wani ba, kai kuma wa zai tsaya ma naka idan abu ya faru? So irin abubuwan da muke gaya wa kanmu har muka yadda cewa waɗannan matsaloli ne da ya zama wajibi a kanmu a ƙungiyoyi mu shigo ciki saboda a magance shi.
To, tunda ka yi maganar cin zarafin ƙananan yara da kuma abin da ake cewa out of school children, yaran da ba sa samun damar zuwa makarantu. To, dole dai ku duk matsawa da kuke yi, matsawa gwamnati kuke yi. Tunda ita gwamnati ita ce take da ikon aiwatar da yin abubuwa da kuma samar da dokoki ta hanyar majalisar dokoki. To, wani irin yunƙuri kuka yi wajen tabbatar cewa majalisar dokokin jihar Gombe ta samar da dokokin da za su inganta tattalin arziki, kamar yadda kai magana tattalin arzikin Gombe ba tattalin arziki ba ne mai ƙwari? So ana ganin cewa a wannan yanayin ƙungiyoyi masu zaman kansu ne za su yi ta ƙoƙarin wayar da kan al'umma da kuma su kansu majalisar jihohi kan cewa su yi dokokin da za su taimaka wa gwamnati wajen samun kuɗaɗen shiga ba tare da dogaro da kuɗaɗen da za a kawo daga Abuja ba.
Wato kaman ka shiga page na ne na WhatsApp, even though ban saka shi a Facebook ba, amma dai na saka shi a WhatsApp. Ɗaya daga cikin kiraye-kiraye da muke wa gwamnatin jihar Gombe ko muka yi niyyar mu gaya mata a yau. Unfortunately for me, bana nan saboda waɗansu dalilai da suka fi ƙarfi na ya sa ban iya attending ba. Amma ɗaya daga ciki shine muna ba mu gwamnatin jihar Gombe shawara cewa ta ƙirƙiro hanyoyi na haraji wanda al'umma za su biya haraji saboda a rage yawan dogaro da ake yi da gwamnatin tarayya. Na ɗaya. Sannan idan mun dawo ta ɓangaren gwamnatin kuma, ba wai mu ba 'yan siyasa ba ne, amma shi ɗan adam lokacin da ya yi mai kyau ka ce masa ka gode, yana sa shi ya ƙara hazama ya ga ya sake maka mai kyau ɗin. Wannan gwamnatin tun da ta zo ta jihar Gombe, za mu ce tana yin dokoki waɗanda direct impact ɗinsa yana komawa ga al'umma ɗin ce kanta.
Kamar wani doka misali?
Yanzu misali, kaman akwai dokan da aka yi na deforestation, wato harkan sare gandun daji da sauransu.
Wajen tabbatar da ingancin cewa bishiyoyi suna nan, ana amfana su don muhalli ya inganta.
Yes. Wannan kenan. Sannan kuma ɓangaren harkar noma, gwamnatin jihar Gombe ta tallafa sosai ma manoma. Ni ba manomi ba ne, amma muna kallon abin da ta yi ma manoma ɗin, da masu noma na damuna da kuma masu noma na rani. Su ma sun iya an tallafa musu da ƙananan ƙananan, na farko ilimin yadda za su yi abu. Na biyu, supply, wato kayan aiki. Sannan na uku, subsidize.
Wato ba tallafi.
Yauwa, ba da tallafi wajen kawo kayan, because idan ka kawo kaya ma ya zama daidai da na kasuwa, gara in je kasuwa in siya, wataƙila zan sayi wanda nake so. To, so wannan kenan. Sannan ɓangare na gaba shine ɓangaren harkan ilimi. Ɗaya daga cikin abin da ya dami, I'm not, ba wato ina goyon bayan su ba ne.
Amma dai daga zuwan wannan gwamnati mun ga abubuwan da ta yi a harkan ilimi, ta saka harkan ilimi na basic ɗin nan, 1 to 9 ɗin nan, sannan da kuma secondary schools.
9.
A lalacewa ta kai lalacewa, amma dai zuwa yanzu dan abun da aka yi, ba mu ce an yi duka ba, amma dai an ɗauko hanyar da idan aka tafi a kansa, misali idan aka ce an samu continuity na abin da ake yi nan daga yanzu zuwa wani shekara, zuwa shekara 5, inda duk gwamnatin da take tafiya za ta tafi akan turba da yanzu ake tafiya. Saboda dalili shine yanzu kamar yadda shi gwamna ya kira al'umma ya ce, "Ku zo ku gaya mini me kuke so muku a shekara mai zuwa." Idan mutanen Gombe suka ce a saka harkan ilimi a gaba, a saka harkan training and retraining, because ɗaya daga cikin harkan, wato abin da muka fahimta shine shugabanninmu sun ɗauka gina azuzuwa shine yake ƙarfafa ilimi. Ba shi ba ne. Mu da yawan mu watakila zuwa bayan mu a gindin bishiya aka koya mana ABCD, kuma na tabbata ABCD na yafi na wanda yake class a yanzu.
To, Comrade Yusuf, magana akwai tsari na OGP wanda jihohi suke karɓa daga gwamnatin tarayya don tabbatar da cewa ana yin gwamnati a buɗe. Wani ƙoƙari kuke yi a jihar Gombe don ganin cewa gwamnatin jihar Gombe ta karɓi wannan shirin kuma an fara aiwatar da shi don amfanin al'umma?
To, kamar yadda muka yi fara a jihar Gombe, ba za mu ce gwamnatin jihar Gombe ta implement, wato ta karɓe shi 100% ba, amma dai da matsawa irin namu ya sa duk abin da gwamnati za ta yi yanzu, in dai wanda ya shafi al'umma ne, sai an yi town hall meeting a kansa, a tambayi ra'ayin mutane a kansa. Yanzu kamar watan 9 da ya wuce, mun yi meeting, mu muka yi meeting ɗin a ƙungiyance, duka ƙungiyoyinmu na Gombe da kuma masu ruwa da tsaki. Gwamnatin jihar Gombe ta ce ga budget ɗin da ta kashe a 2020. Muka ce a bamu shi, muka kai shi duka senatorial district guda uku nan. Muka gaya mutane ga abin da gwamnatin Gombe ta ce ta kashe. Haka ne ko ba haka ba ne?
Wato bibiya kenan, tracking.
Eh, ba tracking ba. Mun gaya musu kuma mun raba musu report ɗin. Wato saboda mu shiryar da su 2022 cewa ga abin, yanzu ba ana yin town hall meeting na abin da za a kashe 2022. To, an ce ga abin da aka kashe a 2020. To muna so ya zama su bibiyi 2022 ɗin, duk da 2021 ya riga ya wuce, su ga cewa abin da gwamnati ta ce za ta yi nan, lokacin da ta ce ta yi, idan ta kawo report ɗin ta ce ta yi, za mu ga ta yi ne ko ba ta yi shi ba.
To, a taƙaice, mafi yawan matsalolin da ake fama da su a maganar budget ba yin kasafin kuɗin ba, wato fitar da kuɗin don yin ayyuka, abin da ake cewa release. A jihar Gombe kuna fama da irin wannan matsala? Zan so a sakan 5 ka amsa wannan tambaya.
To, ba zan ce eh ko a'a ba, tun da bana cikin wanda suke rubuta memo nemo inda kuɗin yake. Amma dai muna gani a duka ɓangarorin da ya shafi mutane, in ana aiki da sun kenan ana ba da kuɗin.
Wai idan kun bibiya ko a irin taku bibiya?
A irin tamu bibiya ɗin ana bayarwa.
Tunda akwai budget group.
Akwai budget ɗin, sannan za a iya samun approval, wato kana nufin release. Wani lokaci za ga gwamnati ko gwamna ya yi approving a ba da kuɗi, amma sake kuɗin aiki ne. To idan ba a sake kuɗin ba, ba za a yi aikin ba. So mu a duka ɓangarori, misali idan ka ɗauki lafiya, mun san me ake yi, muna gamsuwa. A harkar ilimi ba a yi duka ba, amma muna gamsuwa da ɗan kaɗan ɗin da ake sakawa. To idan da za a ƙara ɗan kaɗan, zai zama iliminmu zai bunƙasa. Harkar lafiyar mu, mace-macen misali, musamman iyayenmu mata da 'yan uwanmu da yara ƙanana da ake haifa suke shan wahala, duka zai ragu.
To, Comrade Ibrahim Yusuf, dole a nan za mu katse wannan hira. Ka ɗauko abubuwa daki-daki, amma zan so a ce mun kuma samun lokaci ko da ta Skype ne, sai mu ƙara tattaunawa akan al'amuran da suka shafi jihar Gombe, Musamman irin ƙoƙarin da ƙungiyoyi masu zaman kansu suke ƙarƙashin wannan coalition.
insha Allah. Muna godiya da wannan zarafi.
Jama'a masu kallon mu, a madadin shi Ambassador Ibrahim Yusuf, shugaban gamayyar ƙungiyoyi masu zaman kansu na jihar Gombe, ni Abba Hamis Sani da dukkanin abokan aiki da suka yi ɗawainiya har wannan shirin ya zo gare ku, nake cewa ku ci gaba da kasancewa da gidan talabijin na Time Base TV.